Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 7. Imran ya sake yin shiru. Tausayin Jamile so ya kama shi, dan ya san Nani za ta ɗora alhakin dukkanin laifin ne a kansa. Za ta ce komai sakacinsa ne. I'm sorry for what I did. Ya riga ya wuce. Abin da yake gabanmu kawai yanzu za mu fuskanta. Da me za mu fara? Yau za mu je wajenta. Bata taɓa tunanin ya ake mutuwa ba, ko yadda ruhi yake fita daga jiki. Duk da cewar koda ta yi ɗin ba za ta taɓa yarda cewa haka mutuwar take ba. Ta tsaye da idanunta akan siffofi biyun da ke tsaye a kanta. Bata iya ganin fuskokinsu ba, dan a cikin duhu ne. Saboda haka bata san ko su waye su ba. Amma tana ji a jikinta cewar kamar ta san su ne tun asali. Kamar su ne wani ɓari na jikinta da ta daɗe tana nema. Saboda haka hankalinta ya kwanta, zuciyarta ta samu nutsuwa. Ta mai da idanunta ta rufe a hankali sanda hannun ɗaya daga cikinsu ya sauka a goshinta. Wani sanyi ya ratsa kowace jijiya ta jikinta, sannan duk wani ciwo nata ya bi iska. Lokacin da ta farka da safe, wani abu ya canza, wani abu daban da yadda ta saba gani. Ta shiga zagayawa da idonta cikin ɗakin. Akwai dai hasken rana da ke shigowa ta cikin labule, wanda ya yi tar kamar an ƙara masa kala. Sai kuma ta lura ba hasken ba ne kaɗai ya yi wannan tar ɗin. Komai na ɗakin ne idonta ke ɗauko mata shi a haka. Kamar ta je wankin ido ne an cire duk wani datti da ke cikinsa. Murya Inna ce ta fara shiga kunnenta. Tana karɓar gaisuwar mutane da yawa da ɗakin ya ɗauka da maganganunsu. Lafiya ƙalau, mun gode Allah. Ya wajen naku kuma? Murya wani namiji ta amsa. Lafiya ƙalau Inna. Ya kuma mai jikin? Mun shigo ne Hajiya take faɗa mana wallahi. Da sauƙi, da sauƙi wallahi, an gode Allah. Jan haka yasa ba shiri ta juyo da kanta ɓarin da suke. A nan idanunta ya gane mata ɗakin cike tab da jama'a. Bayan Inna akwai su Anti Maryama da Anti Nafisa da kuma wasu mata biyu da bata san su ba. Sai Hajiya Babba da ke tsaye daga bakin ƙofa ta rako ƙaramin ƙaninta wanda ya yi aure kwanaki da matarsa. Yana riƙe da ɗansa a hannu. Sai yanzu ta gane muryarsa ce ta ji. Anti Maryama ta taso da sauri ta nufo kan gadon. Nanna, kin farka? Sannu, ya jikin naki? Jikinta? Me ya same ta? Ta kalli sauran jikin nata. Sannan kwakwalwarta ta tana da abin da ya faru. Ai kuwa da sauri ta miƙe daga kwancen da take, don a tunaninta za ta sake jin wannan nauyin irin na jiya. Yi a hankali kar ki faɗi. Anti Nafisa da ke riƙe da ‘yarta Shukura a hannu ta faɗa. Anti, na ji sauƙi, ba wani ciwo a jikina. A'a nan ne, jikinki ba ƙwari. Maryama, jingina da ita a fulan nan. Inna, ba na son in sake kwanciya don Allah. Ta faɗa har cikin ranta, dan da gaske gani take idan ta sake kwanciya za ta kasa tashi. Inna, a barta ta sauko ƙasa, ai da alamun sauƙi a jikinta. Hajiya Babba ta faɗa tana ƙarasowa cikin ɗakin. Anti Maryama da ɗaya daga cikin matan nan suka kama ta, aka sako da ita kan kafet. Kowa sai faman yi mata sanni yake. To mu za mu koma Inna, Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya bata lafiya. Wannan ƙanin Hajiya Babban ya faɗa, sannan suka yi wa sauran sallama suka fita shi da matarsa. Ita ma Hajiya Babba daga baya ta bi su. Anti Maryama ta miƙe tana faɗin, sannu nan ne, bari in haɗa miki ti. Dama abin da take shirin faɗa kenan. Dan yadda take jin jikin nata shafal, ta tabbatar har da yunwa ma ke damunta. Ai kuwa Anti Maryama ta haɗo mata ti mai kauri, har da pepper soup ɗin nama da dankali Irish, wanda da alama dama don ita aka yi. Ta cika cikin ta fam, sannan ta yi wanka da ruwa mai zafi, ta canza kayan baccin da ke jikinta tun daren shekaran jiya. Ai kuwa har yamma mutane shigowa suke ana ta duba ta. ‘Yan gidan kaf babu wanda bai zo ba. Asiya Ahmad da ya Ibrahim masu aure sai da suka zo da matansu bayan sallar magariba. Nana ta ji wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa. Bata zata kowa na son ta haka ba. Rahama kuwa har da kukan murna da ta ga ta farka. A wajen su Anta Nafisa ta ji cewa ashe Rahaman a gidansu ta kwana, a nan cikin falon su. Sai da safe ne ta tafi gida saboda zuwa makaranta. Duk wanda ya zo dubiyan nan kuwa sai Inna ta labarta masa abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Har sai da Nanna ta haddace kalma bayan kalma na abin da take faɗa. Sai dai kuma wani abin mamaki shine, a duk labarin Inna bata ji ta danganta rashin lafiyar tata da aljanu ba. Haka ma duk 'yan gidansu da 'yan dubiyar, babu wanda ya ambaci hakan. Sai kawai fatan sauƙi da kariya da suke. Saboda haka ita ma ta ture duk wani tunani a ranta, ta sake tana cin kayan dubiyar da kowa ke riƙowa idan zai zo. Dan hatta Sadiq sai da ya je wani bakery na nan hanyar makarantarsu, ya siyo mata wani sandwich cake da ya san tana so. Amma duk da haka sai da ya dame ta da tsokana. Dusan da ya shigo ɗakin zai yi dariya yana faɗin, ‘yan mata ta ji azaba, idanta ya yi wuri-wuri.
Da daddare Mama Halima ta kawo mata fatan dankali da alayyahu. Anti Amarya da Mama Rabi ma duk sun kawo fruit ɗinsu. Hajiya Babba kuwa manyan katan ɗin madara da bambita ta kawo, wai za su sa ta ƙara jin ƙwarin jikinta. Inna ko sai washe baki take ganin yadda kowa ke nuna kulawarsa. Bafa ma sai da ya shigo da kansa da daddare ya ga jikin nata. Washe gari da yamma Amina ta zo, dan sai a ranar Safiya ke gaya mata a makaranta. Duk ta rikice tana tambayar jikin nata. Nana ta ce ta kwantar da hankalinta don wasai take jinta. Tsoronta ɗaya ne idan dare ya yi ba ta son kwanciya. Dan ajiya ma kusan a zaune ta yi baccinta. Amina ta tambaye ta abin da malaman suka ce, ta ce ita ma bata sani ba. Dan tunda ta tashi babu wanda ya mata zancen. Kowa ta ganin ta watsake yake. Sai da mutane suka lafa sannan Baffa ya kira ta falansa. Ya ce da farko dukansu sun danganta ciwon nata ne da shafar aljanu. Amma malaman da suka zo sun yi duk iya ƙoƙarinsu ba su ga wani aljani a jikinta ba. Saboda haka ga magunguna nan sun kawo kuma ta dage da shansu da addu'o'i. Tun daga nan Inna ta tsaya a kanta, kullum sai ta sha magungunanta sannan za ta ƙyale ta. Ga littattafan addu'o'i da carbi har kala uku duk ta siyo mata. Bayan sati ɗaya ta warware sosai ta koma makaranta, sannan ta canza sabuwar Islamiyya ta koma wata ta hanyar gidan su Rahama. Hakan yasa ita ma Rahama babu yadda ta iya ta bi ta suka shiga tare. Cikin sati 2, rayuwarta ta koma kamar da, komai ya dawo mata daidai, tsiwa da rashin kunyarta ta ɗora daga inda ta tsaya. Dan har sai da ya Suleiman ya zane ta wata ranar Juma'a. Da magariba ne ta laɓe a wajen barandarsa ta gama jin wayar da yake da budurwarsa. A ƙarshen wayar tasu ne ta ji ya rage murya yana faɗa mata yadda yake tsananin santa. Bata san sanda bakinta ya subuce ba ta ce a'udhu billahi. Ai kuwa karab ya ji a kunnensa. Ya ko biyo ta cikin ɗaki ya mamake ta. Bai ko saurari kwarototan da inna ke masa ba. Sai dai bayan sati 2 komai ya fara dawowa sabo. Maganganun da take ji a cikin kanta suka dawo tare da yawan kiran sunanta, da kuma alamun wani abu na tsaye a bayanta. Sannan ga azababban ciwon kan nan da kuma yawan tsorata ta da ake. Ƙwanƙwasa ƙofar nan ma na cikin dare ya dawo. Ya ɗago da kansa a hankali sanda aka rufe ƙofar shigowa falon. Wata rana idan na gaji zan shaƙe wuyanka ne kowa ya huta. Imran ya jiyo daga cire takalmansa da yake kalli Jamil, wanda yake zaune a kujerar dining na falonsa. Yaushe ka zo? Ka daɗe kana jira na ne? Tun sanda ka bar wajen aikinka ka tafi yawon zagaye gari nake zaune a nan. Imran ya ƙaraso da murmushi. To me yasa kawai ba za ka dawo nan ba ne? Kaga ka huta da zirga-zirga. Kuma akwai spare a ɗaki. Biya na kawai za ka yi ka shiga. Jamil bai saurari ƙarshen zancen nasa ba ya kalli leda da yake ajiyewa akan tebur. Me wannan kuma? Abinci ne ne take away. Dan har yanzu bana jin ƙarfin jikina. Ba zan iya girki ba. Wai me yasa ka damu kanka da cin abincin su ne? Ya ɗaga kafaɗa kaɗan. Saboda yana min daɗi. To ai ko ranar da komai ya zo ƙarshe zan ga yadda za ka yi. Me kuwa zan yi? Zan ci gaba da zuwa ne ina siya. Har Jamil zai bashi amsa suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Imran ya juyo ya kalli Jamil. Me kake kallo na? Gidanka ne fa. Ya ɗan ja ƙaramin tsaki. Ba sai ka tuna min ba ai, ban taɓa yin baƙi ba ne shi yasa. Yana buɗe ƙofar ya ci karo da wasu ‘yan mata su biyu. Ya ɗan buɗe baki saboda mamaki sanda kowaccensu ta faɗaɗa murmushinta. Ina wuni? Suka faɗa a tare. Lafiya ƙalau. Dama mu maƙotanka ne. Tunda aka tare ba mu shigo ba ne, shine muka ce bari mu zo mu gaida matar gidan. Imran ya ɗan yi shiru. Sannan ya cusa yatsunsa a cikin sumar kansa ya ce to mun gode, sai dai kuma ba mata a gidan. Suka zare idanunsa sannan ɗaya ta kalli ɗaya. Oh, sorry, ba mu sani ba ne wallahi. To sai an jima. It's nothing, sai an jima. Ya rufe ƙofar ya dawo ciki. Jamil yana dariya ƙasa-ƙasa ya ce yanzu aka maka ziyara amma ka hana su shigowa bayan kai ne matar gidan? Wallahi ƙarya suke. Ina ganin su fa kullum idan na dawo, kuma sun san babu mace a gidan. Kai ma ka san me suke nufi ai. Bai saurare shi ba ya hanyar ɗaki kawai. Bayan kamar minti 30 ya fito sanye da wasu kayan. Ya jawo kujerar gefen Jamil ya zauna ya fara cin abincinsa. Me ya faru? Ya tambaya ba tare da ya kalli Jamil ɗin ba. Ciwon yarinyar na yana shirin dawowa. Da jin haka Imran ya saki cokalin hannunsa. Tun yanzu? Jamil, gaskiya dole mu samu wata hanyar. Ba zan iya ba wallahi. Na yi losing ƙarfi da yawa, kuma I'm still picking up. Na sani. Ai na san ka sani mana. I'm asking me ka samu. Dan babu abin da zan iya nan gaba idan na ci gaba da controlling ɗinta. Da a ce ban samu komai ba Yarima, ni ma ba za ka ganni a nan ba. Ok, to ina jin ka. Jamil ya ajiyar zuciya mai nauyi. Yana kallon set ɗin cokula da table knife ɗin da ke jere a cikin gidansu na katako wanda ke tsakiyar tebul ɗin. Wai ta aka yi ka tsara komai na gidan nan ne?
Wani decoration company na biya suka haɗa mu. Ina jin ka, me ka samu? Jamil ya sake yin shiru. Abin da zai faɗa nauyi yake masa. Kuma shi kansa har yanzu ya kasa yarda cewa hakan shine kaɗai hanyar samun sauƙin su. Wani abu da babu shi a tsari ko tunaninsu. Yarima, abin da na samo mai girma ne. Ni kaina na san ba zai yiwu a ce duk bayan sati 2 kana ƙara da ƙarfinka wajen controlling ɗinta ba. Amma ka yarda da ni, babu yadda za mu yi ne. Ni ma na san da hakan. Saboda haka kawai ka faɗa min, me ka samu? Hanya ɗaya da zai sa ciwon ta ya tafi gaba ɗaya shine ya kasance yarinyar tana kusa da kai. Imran ya shiru yana kallon sa, hannunsa riƙe da cokalin da ya ɗebo abincin. Sai kuma ya sake shi a cikin plate ɗin, sannan ya gyara zamansa sosai. Ban gane me kace ba. Jamilu ya ajiyar zuciya, yana jin kamar shi ma abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Ɗaya ɓarin jikinka ne kaɗai zai iya controlling ɗin wanda ke jikinta. Saboda haka idan kuna tare a kullum, ɗaya ɓarin zai dinga jin alamun ɗayan a kusa da shi. Don haka ba zai yi ƙarfin da zai tasiri ba, kamar dai sanda duka biyun suke jikinka. Amma idan har ɗayan ya nesa da ɗayan, ciwonta zai ta taruwa ne. Ta yadda duk sanda ka tashi zuwa kwantar da shi, sai ka yi amfani da ƙarfi mai yawa. Wanda kuma idan kana yawan yin haka, to ƙarfinka zai ta tafiya ne kullum, ka zama baka da kuzari. Imran ya tsira masa ido. Yana jin kowace kalma tana bi ta kan fatarsa tana nutsewa cikin ƙwaƙwalwarsa, amma kuma ya gagara fahimtar ma'anarsu. Zuwa can ya daure ya ce, Jamil, ban gane ba. Ta yaya yarinya za ta zama kusa da ni? Ka san dai ba zan iya zuwa inda take kullum ba.